Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo, sunana Nura Mustapha Waye, mai ba da umarni a cikin shirin filin Izzar So. Kuma kamar yadda muka muku alƙawari cewa yau Lahadi ƙarfe 8 na dare za mu ci gaba da sanya muku Izzar So, to ku gyara zama domin kallon season 4 kuma episode 40 insha Allah ta'ala. Ci gaba da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa kowa fatan alkhairi. To kamar yadda aka saba, a Izzar So yana nan na 41 an saka muku shi a tashar mu ta Bakori mai albarka domin jin daɗin ku. A yana nan an saka muku shi yanzu haka an fara kallon sa. Muna mu kowa fatan alkhairi, a sha kallo lafiya. Assalamu alaikum.
Kamar yadda muka muku alkawari, yau Lahadi za mu sakar muku Izzar So. To insha Allah yau ku tara ƙarfe 8 ko 9 na daren yau, insha Allah za mu kawo muku Izzar So da izinin lahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku kowa fatan alkhairi da fatan yadda kowa ya tashi lafiya. Allah ka samu wani lafiya, Allah ka ba mu albarkacin wannan rana. Kamar yadda kuka sani, a Izzar So kashi 40 ko in ce episode 40 yana nan a tashar Bakori TV, an sake shi tun ranar Lahadi. A duk wanda bai kalla ba ya ƙoƙari ya tafi Bakori TV da danna subscribing, sannan ya danna ƙararrawa domin kallon a episode 40 zuwa abin da ya ci gaba insha Allah. Muna godiya da irin bibiya da kallo da commenting da kuke mana a wannan tashar samu ta Bakori TV mai albarka. A ku ci gaba da kallon Izzar So a Bakori TV. Na gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Rahab Salisu, wacce aka fi sani da Ummu Rahab. Na san da kun san cewa account ɗina ya samu matsala na Instagram. So gaskiya masoya da ƴan uwa da abokan arziki ana ta ce min in buɗe wani sabo, in buɗe wani sabo, to in rabu da wancan ne. To saboda suna ta turo min da abubuwa ba na gani. Sun ce to shikenan, su yi haƙuri, insha Allah zan buɗe. So sai na buɗe wani mai suna Official Ummi Rahab, amma wancan I ne a wajen Ummi ɗin, wannan kuma Y. Akwai waɗanda suka buɗe su ma da Y ɗin da yawa da yawa. So amma in dai ban san adadin su ba, amma abin da nake so shine dan Allah akwai wanda ya buɗe Ummi Rahab Official, ya buɗe account ɗin nan, yanzu yana da wajen 26 followers ne kuma ne. Da na shiga ma ina bincike sai na gano ai har YouTube ya buɗe da shi. Ba ni da YouTube, ban buɗe YouTube ba, amma kwanan nan na buɗe shi ma. Amma wancan dai wanda aka sa Ummi Rahab ɗin nan ba nawa ba ne ba kwata. Yanzu wani abu ma ni da ya fi ɗaga man hankali shine wata rana ina zaune sai ga wani bawan Allah ya zo har inda nake. Yana zuwa sai ce ya mun in biya shi kuɗin shi. Na ce kuɗinka kuma wani kuɗi kenan? Sai ce ya mun ai ya tura min da kuɗi, na tura mishi da account number na, ya turo min da kuɗi ta IG na. Sai ce na mishi ni kuma? Ya ce eh. Ya ce ai sun gayyace ni biki zan je ni, suka bani deposit 150,000. So lokacin bikin ya zo shi ban ji ba, tunda ban san da an yi ba. Kawai dai mutumin dai sai da ya bi diddigi na da ya gano har inda nake zo ya same ni. Ya ce mu biya shi kuɗin shi, alhalin da ban san hawa ban san sauka ba. Sai daga baya ya ce ai yana bin account ɗina kaza kaza kaza. Sai muka duba, sai ma kwata kwata ma ba ma account ɗina yake ba, na mutane ne yake bi waɗanda suka buɗe da sunana aka cinye mishi kuɗin shi. Ya ce to ba ni bace ba. To dan Allah ina roƙon masoyana, dan Allah dan Annabi da ƴan uwa da abokan arziki da ku canja wannan sunan. Ku ana cutar mutane, wallahi ba ni bace ni. Sunan account ɗina zan rubuta muku shi a ƙasan bidiyon nan. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san da yana wani abu ne domin ya cuci bayan Allah, babu ruwana, ba sa hannuna a ciki. Dan Allah a yi haƙuri. Na gode. Yanzu wallahi an gama zama buɗe in ga wata kala ce. Alhamdulillah. Ita ta karaso, alhamdulillah. Na yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sa kayana suka iso lafiya. Na gode sosai Sebzofon Store, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kayana sun iso cikin Ba wani matsala, ba wani tashin hankali, ko bai da waya iso, alhamdulillah. So dan haka nake cewa jama'a, masoya ga ƴan uwa da abokan arziki da su tattaro nasu ina su su zo su sami Sabzo Phone Store su sa a kawo musu. Idan wayoyi ne, duk abin da kuke so za ku samu. Mun gode sosai. Ya Allah.
Maza mutanenmu su nace su yi aure, ba ku ba. A aljihunki za a yi auren ne? Da kuɗinki mijin ɗan zai aure? Ko a kanki za a zo a zauna? Ko ɗakin ku ɗaya da matan? Wasu kan ma gidansu daban-daban. Wai mace wai ba ta da miji ne shi yasa take an gaya muku ina ban da miji ne, ko an gaya muku ina neman miji. Nonsense. Duk macen da ta zage ni a wannan watan Ramadan, Ubangiji Allah ya sa mijinta ya mata huɗu a rana ɗaya, ita kuma ta yi gaba. Duk macen da ta zage ni wannan watan Ramadan, ya Allah na roƙe ka, na roƙe ka, idan gaskiya na faɗa, in ba gaskiya ne na faɗa ba, ya Allah duk macen da ta zage ni a cikin wannan wata, ya Allah ka sauko mata da kyawawan mata from nowhere su yi wuf da mijinta. Magana ya ƙare. Iskanci. Ni na zage ku? Ni na ce a cikin aljihunku mazanku za su yi aure? Ko na ce a kanku za su zo su zauna? Ba ku jin tausayin mazanku ba ne? Ba ku jin tausayin mazanku? Kullum, kullum kwano ɗaya, kwano ɗaya, kwano ɗaya, kullum. Shi kam shi ba zai so ya je can ba, ya ɗan taɓa nan, ya taɓa nan ba. Eh, ba ku jin tausayin mazan nan? Psychologically maza, namiji mai mace ɗaya.
Maza, wai me dalilin ku na kallon mata kamar jakkuna? Shin gaskiya yau sai kun bayyana mana. Me ya dalilin ku na kallon mata kamar jakkuna? Yadda kuka san an barbaza dabbobi haka kuke kallon mata. Ba kamar in ku zanna saman tabarman majalisar kuɗin da ta munafinci da gulmanci. Don mace da ta wuce ya kun yi raga-raga da ita da idanunku. Haba. Tunda kun zama karnuka, kun zama munafukai da ki san mata. To me ya hana ku ku bi ta kugu tu kugu ku je ku yi mata magana? Eh mana, abin da idanunku ke faɗa kenan. Kuna kallon mace kamar jakkuna. Mata na faɗuwa, mata na faɗuwa, takalmi na ta kakatsewa don tsananin kallon da kuke masu. In kuna son mace, tunda kun zama karnuka, ku bi ta a ƙofar gida kugu tu kugu, ku je ku ida munafincin ku. Tun shegen da ke kallon mace kamar jaki munafiki ne. Tun shegen kuma da ya kalle ni. Assalamu alaikum mutane na, ni ce Aisha Lawal. To ganin yanzu na sabko Germany, ka kuta na murna dan Allah. Germany akwai zafi. To shi oh, ko da yake an ce wai an shigo summer. Kun san abin da ke ce ma summer? Gaskiya in Najeriya kuna shan wahala. Gaskiya kuna shan wahala. Amma ku natsu. Aisha Lawal za ta yi kuɗi. In na kuɗi na zo na sai Najeriya. Wallahi na zo na sai Najeriya. Tun in ba kowa girka da bisa haka taho nan gurin.
Shegiya tsinanna, wata Germany kike ba yanzu kike sho dutsen ma ba? Wannan fake life ɗinki ai sai an ci ubanki da shi, tsinanna.
Ni sai mi zan da shiga, zan shiga Germany, zan shiga Germany. Amma in Najeriya gaskiya muna shan wahala nan garin, gaskiya akwai rana.
Tun bayan kan harin ne jama'a suka shiga halin firgici da fargaba, kasancewar a baya-bayan nan 'yan bindiga suna zafafa kaiwa ofishin 'yan sanda hari a wasu jihohi da ke kudu maso gabashin Najeriya, ciki har da jihar Imo, inda mahara ɗauke da miyagun makamai suka fasa wani gidan yari da kuma wani babban caji ofis ɗin 'yan sanda. Lamarin da ya sa mazauna birnin Owerri ke cewa hankalinsu ya yi matuƙar dugunzuma saboda rashin tabbas na abin da ka iya faruwa. Ko da yake kawo yanzu ƙura ta lafa, amma Alhaji Hamza Abdullahi, wani mazaunin birnin, ya ce suna zamar ɗaɗar.
Ka san faɗuwa suka yi ba a sani ba su abin da suka yi su wuce. Shi an fargaba gare mu. Don wanda ka zakwaya ma tare ka noce ba ka gane yana ta he ko bai ta sai ya zo ya afka ma sannan ka gane ai ya zai muna nama.
Ta haka wani hali kuke ciki yanzu?
To yanzu dai gaskiya inda muke nan wurin da muka sana'a muna nan zamne.
Amma kuna harkokin kasuwanci?
Yalle muna yi yanzu dai kam, yanzu zaman da ake muna yi, sai dai mutane duk saura sun rurrufe waɗanda an wajen gari da abin ga bakin titi na haka, waɗanda an nan can cikin gari sun dawo yanzu kowa shi ke.
A makwabciyar jihar kuma, wato Abia, musamman birnin Aba, nan ma akwai zaman ɗarɗar da fargaba. Tuni dai hukumomin jihar suka ayyana dokar hana fita daga 10 dare zuwa ƙarfe 6 na safe don daƙile duk wani yunkuri na aukawa gine-ginen hukumomi da jama'a. Malam Idris Bashir mazaunin birnin ne, ya shaida min ta waya irin abin da mazauna birnin ke cewa.
Za a ga duk taron da ka gani, za a ga suna tattauna, wasu suna murna akan abin da aka yi ma jami'an tsaro ɗin sakamakon wasu korafe-korafe da suke yi na takura da sauransu. Amma wasu jama'ar kuma daga cikinsu sun kasu kashi. Za a ga wasu suna Allah wadai da abin da ya faru, cewa waɗannan yaran ba san abubuwan da suka faru a baya ba, shi yasa suke irin wannan neman tashin tashina. Idan aka sa dokar ta ɓaci misali kwana 10 a nan irin gari na Aba, za a ga cewa al'umma ta tagayyara, za su jefa cikin tashin hankali da sauransu.
Yaya harkokin kasuwanci da na yau da kullum haka a nan Aba?
Gaskiya harkokin kasuwanci dai suna nan yanda suke, illa iyaka dai ka san ana hutun Ista ɗin nan, ba mamaki abubuwan su iya sauyawa a yau idan Allah ya yarda, sakamakon an kammala hutun Ista din.
To yanzu kamar wani hali ake ciki?
Halin da ake ciki dai kawai wato zama ne na ɗarɗar, kowa dai kamar yadda hukumomin sirri din suke gaya mana, kowa ya sa ido sosai, ya zamanto abin da aka gani wanda ba daidai ba a yi maza maza a sanar da su, ko za su iya yin wani abu ko kuma a sanar da sama domin ta ɗauki matakan da suka kamata.
Birnin Umuahia shine birni na biyu da mahukuntan jihar Abia suka sanya dokar hana fita. A can ma haka lamarin yake, jama'a suna cikin zulumi. Alhaji Sarki Yaro Ɗanladi shine mai taimakawa gwamnan jihar na musamman kan hulɗa tsakanin ƙabilu. Ya shaida mun cewa suna da ƙwarin gwiwar babu abin da zai faru la'akari da matakin da aka ɗauka.
A yanzu haka muna Umuahia muna lafiya. To shi gwamnan mu da yake shi ba son arziki, ba son tashi hankali, shi sa yi wannan abun rigakafi yi. So muna roƙon Allah, Allah sa a zauna lafiya, kuma duk wanda yake gun da yake dinga addu'a.
Tuni dai hukumomin 'yan sandan Najeriya suka aika da wasu ƙarin 'yan sandan kwantar da tarzoma zuwa jihar Imo, inda aka ƙona ofishin 'yan sanda da fasa wani gidan yari. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Murya a jikinta da yake sanyaya rayuwa, tana da tafiya, tana da structure da yake sanyaya rayuwan gidan auratayya, wata mijinta da idan ya ɗaga idon shi zai samu nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa a duniya mata wa khairi mata ya ce imratu salihan. Duk daɗin duniya ki cika, za ki je Turai, ki je London, American, what have you, ki zaga ko ta ina ki dawo, ya zaga aje, wallahi idan ba mata saliha Allah ya ba mutum bai, is equal to zero, bai samu komai ba. Bai sa to problem ɗinmu shine wace ce mata salihar. Kullum aka zo kin ɗauka wannan idon da ake sa kamar mayya, kina wil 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 da ido, ke ce mata saliha? Ko kin zauna mai iya rashin kunya, mai taku a cikin mutane, a ga zaki iya banga a titi, ki dambe a makaranta a jimriyanki, ko kuma yanzu abin da muka samu wai 'ya'yan Hausawa ta fito tana daba, tana daba, a mata aski, ta fito ta sha ƙwaya, ta sha wiwi, ta sha ganja, ke ce haɗaɗɗiya? To that is where the problem lies. Mace ita ce wacce take fighting ma aljanna, ma kanta, ma 'ya'yanta, ma danginta, ma al'umma musulmi. Ita ce wacce take fighting for them. So long as baki san wannan ba, to gaskiyan al'amari kin kwafsa, akwai matsala. Abu na biyu, shi ɗa namijin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, ya ce fa zawju, ila tafalu dhalika, ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika ba motoci ba, ba lefe ba, ba motoci ba lefe ba, ba nigga da ass down ba, ba kafafa da no, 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 no. Farkon abin da ake bincika, in ji fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga bakin da baya ƙarya, ya ce ku binciki addininsa, ku binciki addininsa. Bayan nan ya ce ku binciki ɗabi'unsa. Ya yake? Yana shan taba a titi? Ana ganin shi da mata kafafa a titi yana kama su? Yana zuwa jiya ya yi sata anan, ya jiya ya yi kaza? An taɓa samun shi da labarin luwaɗi ko zina-zina? An taɓa? You find out what kind of person is. Saboda haka aure, it is very important a yi bincike wane ne shi kafin aure shi.
Bayan nan you must have, yana da sana'a da zai iya ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sura na, because idan ba shi da sana'an da zai ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sura na halal, ki san ƴaƴan da zaki haifa kuma bala'i ne, masifa ne a ciyar da su da haram, bala'i ne da masifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi idan ba sai kuma ki zuwa parents ɗinsa, iyayensa, yana mutunta su, yana mutunta matansa idan yana da aure, society ya yake treating din society. Wannan duka sai an bincika cikin shi an duba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku yi aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Abin da yake faruwa yanzu kenan. Kin yi aure baki san kanki ba, ya yi aure bai san kansa ba, shauƙi na soyayyen ƙarya yana ɗiba, sai ki ji ya hana ki bacci da daddare. Addinin ba wai sai yana da izu 60 ba, akwai mai izu 60 zaki san addini daban, ilimi daban. Akwai mai ilimi ba shi da addini, akwai mai addini ba shi da ilimi sosai. That's true. Mai addini shine mai bin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk majalisin ilimi zaki ga zai je ɗauka no matter how little. Ba za ki gan shi da saba Ubangiji, ƙoƙarin kare hakkin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ke kuma kin ce kina son nigga. The moment bai iya ba, "I love you, I cannot live without you, you're the only mosquito in my life, you're my life, you're my world, you're my this, you're my blood." So long as ba zai iya faɗan wannan ba, sai ki ji kawai ba kya jin daɗi. Kin fi so ya zo, "Hey, na yi sabon saurayi. Haha, in gaya miki, ya yi kaza, ya yi kaza." Duk shirme ne, ƙarya. Sai ya je ya ɗauki takarda, ya kalla novels, ya zauna a series, ya ɗebo ƙarya ka miki. Ke kuma ba dabara ba wa, because ba a koya mana wannan knowledge ɗin ba. Ba mu da wannan ilimin. Ba mu da wannan ilimin, wannan shine matsalar mu. In an tashi sai ki ta kai ta isa aure, ni kan koma waye a kawo da Allah ta samu ta aura. Musa, ka zauna kana ne ka zama dan iska, ga yar gidan wannan, to an ce tana yawo tana shashe, to shashan wani abu ne ke za ta daru a je a yi auren. Musa da ita da su aihu ana so kuma an ce su je su yi kowane irin auren, kowa kawai sai a ce an yi ba da kai da Allah a rurufa. Yanzu har binciken ma ba a son yi. In an fara sai a ce kada Allah wannan bincike sai an ma bincika ne, kada Allah ba su kaza kaza. An ji labari wanda aka ce ai bincike a musulunci, an zo Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ai bincike. Wata bana manta, wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bazawara ce, ta ce sahabbai guda uku suna neman ta. Sahabbai guda uku, sai ya hana ta auren ɗaya, ya ce talauci ya dame shi, ya ce ɗayan shi kuma yana da duka, ya ce mata ɗayan ta aure Usama. Usama ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata aure Usama. Idan da haka ne za a ce sahabbai ba za a same su da matsala ba. Amma with that, Annabi sai da ya tantance mata ga wanda ya kamata aura. An kawo, an gaya ma babanki, an gaya mamanki, an faɗa gidanku, ke ma kin ji labari kina ƙoƙari a yanzu ma sai ta kai baban kotu. Da ana auren biyayya, yanzu ana auren soyayya ba biyayya. Auren soyayya ake ba biyayya. Idan aka je yanzu, by the time aka tashi aka je aka kai ce to yanzu za a an aurar da ke, gashi gashi abin da yake faruwa, sai ki ji kawai kin ɗauka ko kullun zai dinga ce miki "The only mosquito in my net, idan ba ke ba sai rijiya, wallahi rayuwar rai na ba ke ba kaza." An yi aure minti ɗaya ana gama mu'amalan auratayya, na rantse da Allah shikenan shaukin ya sauka, drop ya dropping. To za a fara gaskiya keke da keke. A lokacin idon ki zai zaru, sai ki gane ashe barawo ne. A lokacin za ki gane ashe yana shaye-shaye. A lokacin idon ki zai zaru, ki ce ashe dama ke ma, ashe ke ni wallahi na yi da na sanin auren ki, kai ma na yi da na sanin auren ka, banda kaddara, ke ma banda kaddara. Sai ya fara kaddara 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 kaddara, sai kaddara ya kaddara aure sai ya kare. Wannan shine kadan from it. A cikin ilimin da ya kamata ki a rayuwarki shine ki zamanto kina da wayo. Abu na biyu, ki zamanto kina kamanta addini. Addini wajen sanya sutura, addini wajen ibadan Ubangiji, addini a maganarki, addini a mu'amalarki da everything of your life. Idan kika yi wannan, to shine kin samu ilimi. Ki zamanto mai tausayi, ki zamanto mai sanin ya kamata, ki zamanto ambasadan gidanku, ambasadan ƴaƴanki, ambasadan society. Yanzu dukkan mu nan da muka taru a nan yau, wannan lecture din ya zama mana amana. Dukkan mu da muke zaune a nan yau, da ni da nake faɗa, da malamai da suke gefe na, da ku ɗalibai, da malamai da suke, dukkan mu ya zama mana amana yau. Idan har muka je ba mu ɗabbaka ba, to taruwan mu ya zama zero, taruwan mu bai mana amfani ba. Ya kamata a Yakubu Wanka, a Dawaki, a san eh tabbas Juwairiya ta zo, tabbas a ga Juwairiya ta zo. Gobe in aka ce mun in zo Dawaki, da gudu zan zo in ce tabbas na ga canji, alhamdulillah. Sai muga ana ta auren yan mata, da wancan ana kaza ta canza, a gidan auren ma an canza, an yi kaza, an samu daban-daban. Sannan abu na biyu shine rashin ɗaukan auren a matsayinta na ibada.
Ba mu ɗauki aure ibada ba. Gani muke a'a, aure ba, kuma duk abin da aka ce ibada, to Allah sai ya jarabce ka akan ibada. Wallahi ba iyawanki ba, ba iyawanka ba, ba kai malami ba, ba kai mahaddacin Kur'ani ba, ba kai shuru-shuru ba, ba ke wannan hafizan ba, a'a, ba ke wannan kyakkyawan ba, ba mai iya girki ba. In Allah ya ga dama, wannan girkin naki da iyawan shine jarabawanki. So long as baki ɗauki wannan aure a matsayin ibada ba, to you're in trouble. Dole kuma ki san jarabawan Ubangiji, dole ka san jarabawan Ubangiji, ba sai ka zaɓa ba. A'a, jarabawan Ubangiji yana zuwa ne ta inda Allah ya tsara shi. Allah subhanahu wata'ala kuma zai jarabce ka ne ta yadda ya gace sa. Kullum in za mu yi addu'a sai mu ce Allah ya jarabce mu da abin da za mu iya, Allah kar ya jarabce da abin da ba za mu iya ba. Domin jarabawa, nobody knows about it. Wani lokacin zaki zo auren, uwar mijinki ne jarabawanki, wata kishiya ce jarabawanta, wata ƴaƴan miji ne jarabawanta, wata makota ne jarabawanta. Saboda sanin jarabawan makoci, shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ce makoci kafin gida. A san waye makota kafin a san a samu gida, domin makotan su ma jarabawa ne. That's just it. So long as ba mu san wannan ba, shi ma matsala ce. Kin tashi da safe, ibada is out of pleasure. Wani hadisi yana cewa tsakanin ɗakin ki, bedroom ɗinki, da kitchen ɗinki dausayin aljanna ne. Ba mu ɗauke shi aljanna ba, ba mu ɗauke shi a matsayin ibada ba. Shi yasa yau muka wayi gari matan Hausa Fulani, matan musulmai, mu fito muna buɗe baki cewa har ana yi waya a tambaye malaman mu, ana ce musu wai ina ne aka rubuta a hadisi ko a aya wai mata su girki? Macen da ta san aure ibada ne za ta yi wannan? Ta tambaya fa, ta buɗe baki with God, banda ɗaukan boko da mahimmanci ba da kaucewa Allah fiye halitta hanyar Allah da fin sunna ma'aiki Rasulullah, har zaki faɗa wannan? Ke kin san Allah? Mu duba mu gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya fito yaƙi da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana zuwa, mun san Sayyidina Ali shine mijin Nana Fadima, yar fiye halitta na Muhammad sallallahu, wacce ita ne cikin iko Allah shugaban matan aljanna. Mu duba first class candidate din Allah wanda aka yi sammai da kasai domin sa. First, tun suna duniya suka san su yan aljanna ne. First class candidate din Allah. Ke waye muke alƙawarin aljanna? Ni waye muke alƙawarin aljanna? Muna lalube a cikin haske, amma shiriri ta mu yafi na kowa. Ya dawo, sai Sayyidina Ali ya ce mata, ki je ki ce wa Annabi sallallahu, na ga hannunki ya lalace saboda aikin gida, ki je ki ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mun dawo da captives, an dawo da bayi, a je a baki ta taya ki aiki. Ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ta koma gida, yana zuwa. Ya je raba tsakaninta da Sayyidina Ali, ya zauna a tsakaninsu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mata, ki riƙa subhafar, ashe ba zan gaya miki abin da zai fi yar aiki ba? Ya ce ki rinka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya fi a kawo miki wannan. So idan har da za a ba mu wata yar aiki a taimake, ina ga dai Nana Fatima ita za a bawa. Annabi sallallahu alaihi cewa aka yi ya taya matansa aiki, da aikin ba na mata ba ne, ai za a ce yayi aikin, ya taya matansa aiki aka ce. So akwai pleasure a wurin ki dafa wa mijinki abinci, ya zo ya ce kai, matata ta iya girki. Ki yi kwalliya ki fito, ya juya ya kalle ki, ya ce kawai kin fi matan duniya idonsa. Ya buga nan, ya buga nan, ya ce ai wannan sai mata, ba shi da tari sai matarsa. Ya buga nan ya ce matarsa. That is a woman. An kira ki mata. A matsayin ki na ya mace, dole ki zama homemaker, ba fa housewife ba. Ya kamata mu san akwai bambanci da matar aure ordinary da housemaker. Housemaker ita ce wanda idan mijinta yau ya zo yana bukatan ta, ganin idonsa kawai ta sani. Housemaker ita ce idan ba shi da lafiya za ta yi tracing. Housemaker ita ce za ta rufa masa asiri. Housemaker ita ce wanda danginsa suke alfahari da ita. Housemaker ita ce duk lokacin da ya ce za ta fita, tana da wayo, tana da dabaru, ta san me take yi. Out of wannan, wata rana ina kwatanta wata mata ta zauna, shi sa nake ce kullum ki san kanki. A auren ma dole ki san me mijinki ya fi so a jikinki, dole kawai ki sani. Idan baki sani ba, in trouble. Tafiya wannan ki dinga bazar. Ai idan mijinki na binki a baya, steps ɗinki da takunki daban ne, bayar Allah. That you must know. Dole kina da tsari. In baki da tsari, you are in trouble. Wata mata na sani, bana mantawa, mijinta ya sake ta. Wallahi ya saki, sakin aure ba daɗi. Kun ga masu wayo, miji goma uba goma ne, sai ka ce an haife ni da kai, kuma ƙarya ne fa. Kina fita ki fara bin bokai da yan tsubu, kina Allah Allah da wallahi ƙarya ne. Mutuwan aure masifa ce, sai ya zama dole. That we must know, because mace halla aka Allah yi ta a ƙarƙashin ɗa namiji za ta rayu. It is important for us to know that. So long as ba mu san wannan ba, we are in trouble. Yadda yake mai wayo ce, mai dabara, da ya sake ta, ta rasa yadda za ta yi, ta zauna daga safiyar yamma ba ta tafi ba.
Ta san a jikinta yana son nonuwanta sosai. Ta tafi can, ta ga ya kusa dawowa, sai ta je ta cire mosquito net. Kusa mosquito net ko? In gidan sauro ko? Ta cire gidan sauro, sai ta yi riga da shi, ta ɗaura gefe, ta ɗaura gefe. Ta daidaici can yana zuwa tukunna, sai ta fara fitowa da kayanta tana, in ta zo gaban shi sai ta juya, ta juya, sai ta wuce. In ta zo gaban shi sai ta juya, ta juya, sai ta wuce. A'a, yaka yaka, to me kike yi haka? Me kike haka? Ta ce zaka ya rage naka kuma. Me nake ya rage naka fa? Za ta juya ne ta yi da style tukunna. Ya ce za a yi ta amma dai. To ina za ki je ne kike fitar da kaya? Ina za ki je da kaya? Sai ta ce inda ka ce in tafi ba ka sake ni ba. Ya ce in dai aure na hannuna ne, na mai da ke. An ci riba ko ba a ci ba? An ci riba ko ba a ci ba? Wannan da ta yi faɗa da mijinta, ta gaya ne, sai ta tattaro kayan, sai ta fito da shi ƙofar gida, sai ta ajiye. Mai gadin su yana nan, ta ga bai bi ta ba, yana ta karanta newspaper, bai ce komai ba, ta yi kukan bai ɗauka ba. Ta fito sai ta ce mai gadi, ta ce masa barin dan je unguwa, ga akwati na ka dan ajiye mun na zuwa. Da ta fita unguwa can da ya mata, ya ce kin da? Ta ce na dawo, aure mutu ka raba fa, aure mutu ka raba, na dawo. Ta je kayanta. Ke ko kina Allah Allah auren mutu, kuma ƙarya ne. Ki je gidanku ɗaki ɗaya, babanki na fama ya gama da duniya lafiya, you don't respect him. Ki je ki haɗa mishi tension, ki kai shi lahira bai shirya ba. Kuma ki ce wannan maza, muna auren maza da ba su san me aure ba. Idan kina nema ki san mazan mu da ba su san me aure ba, come to them. Muna magana ne me yake kashe aure. Haka ne, zaki auren namijin da zai gaya miki kullum, ya hana ki barci da daddare, ya tada ke, ya ce miki kaza. A cikin duk sunnonin Annabi sallallahu alaihi, wanda namiji ya fi so shine aure, amma kuma baya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine aure. Namijin da za a ce miki kin dafa abinci, ya ce miki ya gode, ya ce miki ya gode, ba zai faɗa ba, ba zai taɓa ce miki ya gode ba. Namijin da zai zo ya ce Allah ya miki albarka, ba zai ce Allah ya miki albarka ba. Ya ce miki ki tashi ki yi addini, ba zai faɗa ba. Idan kika gan shi yayi kwalliya, ya sanya turare, ya kafa hula, to wallahi ba wurin ki zai je ba, zai je wurin wata ne a waje. Idan ya dawo gida wurin ki, zai ɗauko jallabiya ne zai maka. Idan ya baka jallabiya, sai ki ga yana kafafa barin duniyar nan na yanzu, sai ki ga yana chatting, yana haka, yana wuri wuri da ido, yana muzurai da ido. Idan ya fara haka, ke kuma ba koma ɗaki zaki ki dinga kuka ba. Wallahi akwai jarabawa rayuwa wanda tactics ne, courses ne iri iri, dole mu koya wa mata. A matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da turare, ya ce yana son turare, yana son mata. So dole mata mu sani son mata da maza suke sunna ne na maza. Namiji ko mahaukaci ne, this you should know, mahaukaci kun ga dai zai ci abinci mummuna, zai fara ya kwata kwarkwata a jikin shi, yana wari, amma wallahi mace na gilmawa zai daga ido ya kalle ta, ya san mace ce. Wannan aikin baya batawa. So idan baki yarda da wannan bayan trouble. Amma problem din shine ki san kanki. Idan zai aura miki mata huɗu, fight for yourself. Kar ki tsaya baki da leƙe a ƙofa. Wani lokacin Allah ya sa mana cikin masu rai, zan zo muku rabe-raben kishi guda bakwai. Bakwai out of it. Muna ganewa? Tunda na ga kamar 'yan dawaki suna da yawa. Kuna ganewa? Na idan namijinki aka same shi irin wannan, me zaki? Ba tara turare 10 zaki ko 20 ba. No. Ki nema turare guda ɗaya wanda mijinki ya fi son turare. Ba yana chatting ba? Kulli yau min shasa ne amfani da ki zamanto mai ibada. Ya Allah, ki tafi tashi dare, yi sallah raka'a biyu, kaskantar da kanki zuwa ga Allah, yi istighfari, hailala, salatin Annabi. Ki san shine kadai Ubangiji muqallibul qulub, mai canza zukata, mai juya zuwa zukatan mutane. Ga ya masa shi ya halarci soyayya. Ubangiji rama, Ubangiji shi kadai ya jarabce ki, kuma kin yi imani shine ubangijin ki da ya jarabce ki. Ki sallah, ki gaya wa Allah, Allah na roƙe ka, duk abin da zan yi don jawo hankalin mijina kaina, Allah ka taya ni, Allah ka dafa mun. Me zaki yi? Sai ki je ki ɗauko wannan turaren da kika fi sa, ɗan kayan ki ɗan sa, kin nan sha, yana haɗa chatting, sai ki danno da ɗan tea ɗinki kaɗan, ko kin yi ɗan donut ɗinki, ko ɗan gullisuwa to entertain him. Wallahi addu'an da kika yi Allah yana ji. Sai ki zo, barka dai da yamma, kana ta chatting ne, Allah ya taimaka, kaza kaza. Sai ki ga ya fara cewa wallahi turaren na ɗiban sa. Ni Juwairiya, I have tried turare, policing turare, turare works. Problem din shine idan kika san turaren da mijinki yake so, kin gama. Kar ki daina sa turare anyhow, ki ɗebi wannan turaren bar ki sa, ki ɗebi wannan turaren, ki dinga yi. In kika yi haka, ki finding out daga turaren wanne ne turaren da mijinki ya fi so, a wannan zaki ɗiba ki gane. Mun gane wannan? Kyauta, kyauta yana da cikin abin da yake ƙara miki daraja both side, na namiji da ya mace.
Yau mun yi auren da mazan mu suna so su ga mu fes, sai an fita an yi wa'azi, sai ki ga yana zagin matansa, yana daga ido, yana ta kafafa, yana, amma wallahi ba zai iya siya mata powder ba, jan baki ba zai iya siya mata ba, ba zai taba iyawa ba. Amma zai siya ma wata a waje, ya ɗauka ya je ya bata, ya siya mata a waje, amma matar shi ta sunna ba zai siya ba, kuma yana son ta yi kwalliyan. At the end of the day sai a zo ana yin abubuwa da zai zo ya zame mu mutane damuwa. Muna ganewa? So a matsayin sa na ɗamin, sometimes ana kin ga wannan sana'a ana yin sa ne don ka sustaining kanka, taimake kanka a rayuwa. Wallahi Allah ya sanya mana wani jarabawa, babu yanda zaki ki samu maza yanzu 100% suna kula da mata. Kuma wallahi ba a duniyar nan aka fara shi ba, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake haka. Kina gani kamar ba za ki yi amfani da kuɗin ki ki taimake mijinki ba? Mu je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, qualities ɗinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga. Mace ki zamanto mai qualities. We learn from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Let's learn from them. Qualities ake dubawa. Na farko, business ne ya haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Business ne ya haɗa su. Ta duba ta ga yana da amana, yana da gaskiya, yana da wai, ta dinga jerawa. Ta tura ƙawarta aka nemo, aka ce yana son ta. She used her money. Ba shi da kuɗin da zai iya aure because multimillionaire ce. He married her. Kuɗin ta yi amfani da shi. Kuɗinta ta yi amfani da shi wajen musulunci, wajen tara mutuncinsa, tara mutuncinta da waye. She used the money. Kuɗin nan da muke magana ta yi amfani da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ta rasu, yana zaune da shi da sunana Aisha, suna zaune a cikin gida. Sai ga ta nan ta yanko, wata kawar Nana Khadija kenan, sai ta yanko tana zuwa. Sai aka ga Annabi ya tashi, irin kaga an august visitor. Ta ya tashi ya miƙe. Da aka ga ya miƙe, sai aka ga ya cire rawaninsa yana shimfiɗa. Nana Aisha ta ji mamaki, ta ce, "Ya Rasulullah, ni kan wace ce wannan?" Sai ce kawar Nana Khadija. Ta ce, "Wace ce ni kan Nana Khadijan nan?" Bai ce mata komai ba. Baƙuwa ta zo, ya gama entertaining ɗinta, aka yi abin da ya dace. Bayan ya gama ta tafi. Da ya washe gari da safe, sai je ƙofar Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai yi sallama ta fito. Ya ce, "Jiya kin tambaye ni wace ce Nana Khadija." Ya ce ita ce matar musulma, mata ta farko da ta fara musulunta. Ya ce ita ce uwar 'ya'yana. Ya ce ita ce wacce ta fara sa na san wane ne mala'ika. Ya ce ita ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya gaishe ta. Ya ce ita ce wacce ta yi sadaka da kuɗinta, ta yi sadaka da kuɗinta ma musulunci. Ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta. Bayan ya tafi da safe, da yamma ya sake dawowa. Da yamma ya sake dawowa, sai da ya kwana 30, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, yana gaya mata qualities ɗin Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Ki nema qualities a wurin namiji. Wannan ya nuna mana cewa mace tana neman matsayi ne a wurin namiji with everything of your life. Aljanna wallahi ba neman ta da wasa. Aljanna ba neman ta. Ko kin ɗauka zaki kwanta a gado ne ki samu aljanna? Wallahi ƙarya ne. You must fight for it. Allah subhanahu wataala ya taimake ki kuma da rahamarsa. Zainab binti Jahsh, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auro ta, tarihi ya nuna kyakkyawa ce, tana da business, ana kiranta Ummul Masakin. Idan ta shiga ɗaki, by the time ta zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai je ɗakin ta, sunana Aisha za su ce to in ya shiga shikenan, shi za ta ɗauke masa hankali, me take yi ban sani ba. So rayuwar mace da miji akwai sirri. In kina so ki burge mijinki, akwai sirrin da zaki daga keshe shi, ko kawa ba za ta sani ba, balle a tona miki asiri. A wannan lokacin a'a, za ta bashi zuma, za ta bashi nama, za ta yi waye waye, za ta bashi. She was sustain him. She has the money. Ita ce wacce ta dafa abin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sahabbai sun zo ranar girkin Nana Aisha ne, ya ce bar ta dafa wani abu a kai masa. Aka ɗauka za a je a kai. An ja Nana Aisha ta buga kwano ya faɗi. Bayan ya buga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya ce yau kishin mahaifiyarku ya tashi. Ya tattara da su ta wucewa is nature, kishi gaskiya ne, amma wani irin kishi? Mun gane wannan? So idan mijinki ya kauce, farko ba za ki ce Allah ya tsine masa ba. Mata muna da rauni, addu'an mata karɓaɓɓe ne a wurin Allah subhanahu wataala. So mu zamanto da yau wallahi masifu da muke fuskanta a gidan aure a